Ga mu nan yau a cikin wani ƙauyen jihar Maraɗi, wani ƙauye da ake ce ma Hannu ga Zani. A cikin wannan shirin za mu zanta bisa kan rayuwar matan ƙauye, ƙaƙa matan ƙauye suke rayuwarsu da garin Allah ya waye zuwa faɗuwar rana. Sai ku biyo mu sau da ƙafa ku ji ƙaƙa ne shirin namu zai kasance.
Kai maza ku bari na mata, kai maza ku bari na mata, mata iyayenmu ne su, mata iyayenmu ne su, so sun ka haye mu mata, so sun ka goye mu mata, so sun ka yaye mu mata, so sun ka goye mu mata, so sun ka cishe mu mata, so sun ka shashe mu mata, almo ka girma, almo ka girma, a gaida mata, ku gaida mata. Ya raba namun ta kaka, wai maza a bare da mata. Ya raba namun ta kaka, wai maza ku bare da mata. Mata iyayenmu ne su, mata iyayenmu ne su, su sun ka haishe mu mata, su sun ka yaye mu mata. Suna daka suna rambaɗa kimba, su tada masoro abun samun lada.
Kai, gaskiya daka akwai wuya. Maryama, wannan dakar da muke yi, me zaki da shi yanzu anjima?
To, sai in ba iyali sha na za mu, ya zama kamar abincinmu na yau da gobe nan ƙauye.
Ɗazu kina ke ce mana in awaki sun hito da kiwo, zaki wanke ki ba su. Ita yanzu wanda zaki wanke kuma shine zaki koma daka kuma ya zama gari?
Saboda ya zama kamar ruwa su, in aka ba su kamar wanga kwarari ba su sha, sai an gama da kasari. In an wanke wanga dusa, sai an surwa har ta yi hori kal. In ta yi hori sai a tai a wanke, duk a hidda wanga dusa, sai a ba awaki su sha in su zaka da wurin kiwo.
In suka dawo daga wurin kiwo sai ki ba su su sha.
Eh, ruwa.
Yanzu wanda kika wanke kuma shine zaki koma daka.
Eh, shine zan koma daka in yi hura in ba iyalina su sha.
To, bismillah.
Mata iyayenmu ne su, mata iyayenmu ne su, so sun ka haye mu mata, so sun ka goye mu mata, so sun ka yaye mu mata, so sun ka goye mu mata, so sun ka cishe mu mata, so sun ka shashe mu mata. Almo ka girma, almo ka girma, a gaida mata, ku gaida mata.
To kuga dai bayan dakan nan da muka yi da ni da Maryama, yanzu za mu zo mu gani mutum mai son ta yi hoskare. Ina nihi ko za ki hoskare iccen gani don ki samu ki girki ko?
Eh, dai in samu in sanwa ba.
Yanzu ke da kanki ne za ki hoskare su?
Eh, in gyara su da kyau.
Kullum haka nan ne ko ko yau ɗaya ne?
Eh.
Kullum haka ne, kullum sai kun yi hoskare sannan kuke girki ko ko?
Eh, sai mun yi abin ga in mun hoskare mun gyara da sai mu kai can abin ga wajen sanwa sai mu iba wanda za mu sanwa da su.
Yan itace itacen ga dai ne zike hidda ko?
Eh.
To yanzu in iccen yana babba ya kike yi da shi?
Sai abin ga hakan ga in datsa.
Da kanki?
Eh, in hirɗa ba. Eh, sai mu hirɗa su zan kankana don saboda daɗin sa cikin murhu. Kuma su kama da kyau da kyau.
Yanzu ga kinan da goyo, wanga bai baki wahala kina hoskaren icce kuma ga goyo bayan ki?
Ba wahala komi wallahi.
Kin yi dariya kenan ma baki yarda da ni. Kenan kina nihi da ban iyawa. Eh, to bar mu kwatanta mu gani. To bisu. Astagfirullah. Kai, kai, kai. Gaskiya anya ko yau na ma gaza hidda abun a ciki. Lalle na shinshina muku gaskiya, tunda ni na gaza ma hudda shi balantana in hoskara. Eh, to gaskiya. To Halima, yanzu bayan hoskaran namu, dan in ce namu tunda na dan kwatanta ko da dai ban yi komi ba. Yanzu wanda kika yi shine zaki kai yanzu wajen murhu ki girki.
Wajen abin ga in sanwa da su ba.
A yanzu ba ko? To za mu ja da baya sai mu ga ya ne zaki yanzu.
Ya raba namun ta kaka, wai maza a bare da mata. Ya raba namun ta kaka, wai maza ku bare da mata. Mata
In muka girkin midi, azahar ta yi, muka yi sallah, la'asar ta gabato, sai mu zo mu wubai. In muka zo muka wubai, sai mu dawo mu zo a koma wani wanke-wanke. Eh, aka wani wanke-wanke, sai a koma kuma ai shara. Kenan sai a aza wannan bai zuwa mangariba tana gabatowa, sai ki taho ki gabato gida, sai ki taho ga aikin ki na gida.
Abun samun lada. Ya raba namun ta kaka, ya raba namun ta kaka. Wai maza ku bari na mata, kai maza ku bari na mata. Mata uwayenmu mata, mata uwayenmu ne su, su sun ka haihe mu mata. Komi sai da mata, duniya gama sai da mata, duniya gama.
Mu ɗauka ga hannu, mu ɗauka ga kai, mu zaka mu ba da kuma mu koma. Kenan ai muna so in ta samu nan ne mun ji daɗi. Kowa ya ji daɗi. Sai a rage mana wahala. Masha Allah.
Wasu rashin abin ɗaukar ruwa ya sa.
Rashin ruwa ku diba wani ga hana duk ya yaushi. Saboda bai samu ƙoshin ruwa ba. Wahala balle yanzu rana ta shigo.
Saboda na sahe bushiya hake nan da nan tun ana zahi yanzu. Na maraice yanzu in mun ka zo da sahe sai mun gani yadda ruwa ya kwance ga wurin.
To jama'a, kun dai ji ƙaƙa shirin namu ya kasance bisa kan rayuwar matan ƙauye. Rayuwar matan ƙauye ta bambanta sosai da matan birni. Domin matan ƙauye da garin Allah ya waye su ne cikin aikace-aikace, su ne share-share, wani wankin kwano ne. Bancin wannan ma mun gani suna zuwa lambu su ja ruwa a rijiya don su bayar da ruwa. Wannan duka ya nuna cewa aikin da suke yi mai mahimmanci ne kuma akwai wahala sosai a ciki. Sai dai Allah ya ba su daraja kuma Allah ya ba su ladan aikin ga da suke nan suna yi. Ni ce Safura Muhammad Dobi a birnin Maradi, ƙasar Niger, Arewa 24.